أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To da farko ina so a madadin gwamnati da jama'ar jihar Kano in godewa Sheikh Alhaji Isa Waziri saboda ƙoƙari da yake yi na karantarwa da yada addinin Musulunci a wannan jiha ta Kano. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya domin ya ci gaba da wannan ƙoƙari na inganta addinin Musulunci a wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Kuma Allah ya ba shi lafiya, domin kamar inda kuka sani akwai nauyi mai yawa wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗora masa a matsayin shugaban kwamiti na aiwatar da shari'a Musulunci a wannan jiha ta Kano. Burin jihar Kano shine kamar inda malam ya soma magana yake ba da kwatance mai jan mota wannan ya fito daga hanyar Ƙofar Nasarawa yayo Ɗan Agundi yake tafiya ba cikin nutsuwa ba. To kun ji dai bayanin da malam ya yi. Shi yasa a harkokin tafiyar da mulki a jihar Kano muke ɗaukan matakai, muke bin su daki-daki domin mu tabbatar an sami abin da ake nema ba tare da an shiga wata matsala wacce take za ta wahalar da jama'a ba. Kamar inda kuka sani, a halin yanzu 'yan majalisa ta jihar Kano sun ƙudiri yin tafiya. Dalilin wannan tafiya ba wai don su je su gano wani sabon Alƙur'ani a wani guri ne wanda babu shi a nan wannan jiha tamu ko a Najeriya ba. Abinda za su je su gano shine yadda ake aiwatar da shari'a a waɗannan ƙasashe, domin wannan zai ba su haske yayin da za su ba mu bil wanda gwamna zai sa hannu, su ba mu ingantacce wanda yake za a yi na'am da shi a wannan jiha tamu ta Kano. Muna roƙonku da a ci gaba da ba gwamnati jiha haɗin kai. Muna nan muna bakin ƙoƙari, muna tafiyar da abubuwa ta hanyar addinin Musulunci. Muna yin gyare-gyare kamar yadda kuka sani a gari, muna ƙoƙarin kawo ruwa, muna ƙoƙarin gyara wuta, ana kai ruwa da wuta a ƙauyuka da garuruwa a cikin wannan jiha. Ana ƙoƙarin a samarwa jama'a annabi aikin yi, domin ka zo kana maganar shari'a, wanda ba shi da aikin yi, wanda ba shi da abincin da zai ci, to shi yana tunani ne daban, ba abin da kake gaya masa ba. Burinmu shine mu tabbatar da hanyoyi ko yanayi ingantacce kafin a zo a shiga abubuwa irin na hukunci, wanda in Allah ya yarda da yarda sa, malam shine shugaba da sauran shugabanni a wannan jiha wanda za su tabbatar da ita. Ina roƙonku da ku tabbatar da cewar an samu ƙwaƙƙwarar zaman lafiya, domin akwai mutane waɗanda suke za su iya ɗaukar wannan dama su kawo maganganu marasa daɗi wanda za su tayarwa da mutane hankali, wanda wannan yaka iya jawo a rasa abubuwa da yawa. Burinmu shine a samu kwanciyar hankali domin tabbatar da tsari na gaskiya a wannan jiha. Tsari na gaskiya kuwa shine tsarin Musulunci wanda muke son mu tabbatar da shi. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya sa a yi sallah lafiya. Allah ya kai mu yawan rai mu dawo wannan guri a zo a ci gaba da karatun Alƙur'ani. Kuma kamar inda malam ya yi magana, abubuwan da aka faɗa a wannan wata, Allah ya ba mu ikon yin su, mu tabbatar da su. Ba mu zo mu ji ba, baɗi ma mu sake dawowa, wata shekara mu sake dawowa ba tare da aiki da shi ba. Mun gode jama'a, salamu alaikum.
على المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي، عدد الشفع والوتر وعدد كلمات ربنا التامات المباركات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Allah ya taimake su akan jagoranci.
Allah ya ba su ikon jagoranci mai kyau. Allah ya ba da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya kiyaye mu daga dukkan hadari da tashin hankali. Abin da muke jin tsoro, Allah ya mana maganinsa. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku, Allah ya muku muwafaka, Allah ya sa ku dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.